Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya ce fiye da mutum miliyan 1 ambaliyar ta Maiduguri ta shafa, inda ta raba su da dukiyoyinsu da mahallansu. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya kai musu ziyarar jaje, inda yake ba su tabbaci akan za su yi mai yiwuwa don ganin an share musu hawayensu.
Kazalika yayin ziyarar jajen an ga mataimakin shugaban ƙasa yana tafiya a cikin ruwan da ya shanye kusan tsawon kafarsa. A yayin da gwamnatin jihar ta Borno ta fara samar musu da matsuguni a sansanin 'yan gudun hijira na Bakassi da yake cikin Maiduguri. Gwamnan Zulum ya fara raba abinci da sauran abubuwan buƙata ga mutanen wanda gwamnatin tarayya ta ba da gudunmawar naira biliyan 3 domin fara tallafa musu. Gwamnan ya kuma kara da cewa tuni aka fara aikin ceto a yankunan da suka fuskanci ambaliyar domin gano waɗanda suka rasa rayukansu. Inda bincike ya tabbatar da mutum 30 sun mutu tare da ceto 719 da suka makale a saman rufi tsawon kwanaki suna neman a kawo musu ɗauki. Har yanzu dai iyalai na ci gaba da ƙoƙarin gano ƙananan yara da 'yan uwansu suka ɓace tun bayan tasowar ambaliyar da ta girgiza al'ummar Najeriya. Tun a jiya Laraba ne aka samu tabbaci akan janyewar ruwan, inda da yawan al'umma suka koma gidajensu domin ganin halin da suke ciki don kwasar abubuwan da za su iya amfana. Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce akalla iyalai 200,000 ne abin ya raba da gidajensu, inda har kawo yanzu ba a iya lissafa girman barnar da ambaliyar ta yi ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar barkewar cutar kwalara a sansanin 'yan gudun hijira na gaggawa da aka buɗe a Maiduguri, inda ta tabbatar da cewa za ta ɗauki mataki domin daƙile ɓullar cututtuka masu yaɗuwa a wurin. Sakamakon yadda ambaliyar ta yi awon gaba da ƙazantar masai da magudanar ruwa da makabartu da wuraren zubar da shara. Cikin wani rahoto da ofishin hukumar kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya wato OCHA ya fitar, ya ce a halin yanzu ruwan shan su ya gurɓata kuma zai iya janyo barkewar cututtuka kamar amai da gudawa, kuma hakan barazana ne ga ƙananan yara, tsoffi da masu buƙata ta musamman. Gwamnatin Borno ta danganta fashewar madatsar ruwan Alau da ya haddasa iftila'in da sauyin yanayi da kuma yawan ruwan saman da aka samu a daminar bana. Inda su ma mazauna babbar kasuwar Monday Market da ke garin suka bayyana cewa asarar da suka yi ta kai ta biliyoyin nairori da kayan abinci da sauran kayan bukatu. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin gyara da ƙara ƙarfin madatsar ruwan ta Alau da kuma rushe gine-ginen da ke kan hanyar ruwa don gudun sake faruwar iftila'in a nan gaba. Sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, ana kukan targaɗe karaya na ƙoƙarin samuwa. Yayin da ake ci gaba da alhinin wannan ibtila'i, hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen ƙarin tsawa da ruwan sama mai ƙarfi na tsawon kwanaki 3 a faɗin ƙasa, ciki har da jihar ta Borno. A wata sanarwa kan yanayi da hukumar ta fitar a jiya Laraba, ta ce akwai yiwuwar samun tsawa a wasu sassan jihohin Borno, Adamawa, Taraba, Yobe, Katsina, Sokoto da kuma Kaduna. NIMET ta ce za a kuma samu tsawa a wasu ɓangarorin jihohin Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi da kuma Jigawa. Hukumar ta ƙara da cewa za a samu iska mai ƙarfi kafin saukar ruwan sama a yankuna da dama. Ta kuma ja hankalin jama'a da su ɗauki matakan kariya da hukumomi suka fitar domin kare kansu.
Babban fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya takaita wahala ya kuma tsayar mana da wannan iftila'i da gaggawa. Salma Usman Lawan, Kakaki 24.